Ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho, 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji.
Yi haƙuri fa, kin ga na ɗauko mu muna tafiya da ƙasa ko? Ai wajen ma ba nisa, kuma gaskiya ni ba na so in gaji da gani. Shi yasa idan yanzu na bari muka hau abin hawa za mu je gida da wuri.
Kar ka damu, baka san yadda nake son tafiyan ƙafa ba ko? Ai idan na yi tafiyan ƙafa ina jin wani ƙwari a jikina. Shi yasa ma ko magana ban ma ba. Muke ta ci gaba da tattaunawa.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar taki. Na ji daɗi sosai. Kin san sometimes abin da yasa nake son ɗauko mu muna tafiyar ƙafa, saboda idan muka yi aure, kin ga doctor in a ce mun samu rabo na uku kenan. So zai iya cewa mu dinga takawa muna tafiya, mu exercise.
Ni kana nufin idan muka yi aure haka za mu mayar tafiyan ƙafa kamar wata sana'a?
Sai ka ce wasu fatake masu zuwa awo wani gari? Ba za a yi haka ba. Kawai dai ina ayyana irin abin da za mu yi ne idan mun yi aure.
Kaga, ka daina faɗa, kunya nake ji. Idan ka ƙara faɗa, sai dai ka yi gaba na biyo ka a baya.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Sai ka ga duk wannan rawan ƙafan da kake yi, wataƙila ma ba ni ce matanka ba.
What? Sajida, why are you treating me like this? I don't like the way you are treating me gaskiya.
I'm sorry. 1-1.
Hello Musaddiq. Lafiya kuka kira ni a wannan tsohon daren? Ƙarfe 4 fa da rabi na asuba.
Awal, ba wannan bace damuwata. Na shiga wani damuwa ne da waswasi a cikin zuciyata, shine na kira ka domin ka warware min wannan matsalar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ka ce me? Ban gane bayanin naka ba.
Tambaya nake so in yi maka akan mutanen kirki, ka bani labari akan su.
Sadiq, anya baka samu taɓin hankali ba kuma?
Wai kai me yake damun ka ne?
Kana so ne ka dinga kirana da mai taɓin hankali. To amma ka bari ka jira, kai ma idan taka ta same ka. Wallahi ina jin sai ka zama kamar wanda ƙwaƙwalwarsa ta fashe ya yi accident, an rasa me yake damunsa.
Allah ma ya kiyaye. Ban fahimci tambayar ka ba. Ko za ka ƙara min cikakken bayani?
Magana ta shine idan mutanen kirki suka yi furuci, ya makomarsu take kasancewa?
Na gane. Mutanen kirki su ne wanda suke tare da Allah domin ba sa sa wasa ko gajiya gurin yi wa Allah abin da ya umarta a yi da wanda ya ce a bari a bari. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana shiga damuwarsu sosai. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da za su roƙi Allah a yi ruwan sama, to da Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa musu domin kada ya kunyata su. To kaga ba abin mamaki ba ne ba dan mutumin kirki ya ce abu zai faru kuma ga ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwalu, Sajida da bakinta ta gaya min wata rana muna tare da ita take ce min wannan soyayyar da muke yi ma gaba ɗaya wataƙila ma ni ba mijinta ba ne. Na shiga uku Auwal, na shiga uku. Ni ya zan yi da raina? Wallahi Abba da bakinsa ma ya faɗa shi da kanshi bai amince da soyayya da gidan nan ba balantana aure. Ya zan yi da raina? Tun jiya ban rintsa ba fa har yanzu da kake gani.
Za mu sadaka da matsala. Ka ji ana kiran sallah. Asbari ba na tashi jere.
Mun shiga matsala. Sai ba wanda zai kira shi ya warware masa matsalolin shi.
Da shi ne?
Na'am.
Kin ga na wanko kafa ga ta sun bushe amma bai cika wani ba kamun ruwan mana me yasa ke komai sun yi cikin yana wani a ciki?
Dan yi haƙuri mana, ina zuwa, akwai abin da nake yi ne. Ina zuwa.
Ki ɗeba ruwan ɗan zuba a cikin nan ta shi dan shafa mun tashin fita.
Ai kai ni na ta da kai rashin haƙuri kai in ka so.
To me kike yi gashi na fuska na kofi sun bushe da hannun.
In ka so abu sai ka ce ɗaya so waje, haba. Ba haƙuri, kira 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 sai ka ce irin tsofaffin makafin nan.
Dan tarfa mu nan. Haba dan ruwa.
Ai na ga ɗan goggogawa dai za ka yi ko?
Ni wannan jiki naki har yau ba za ki daina shi ba idan kina abu sai ka ci yarinya. Yau akalla shekara kina a gidan dan Allah da Annabi tun da ba fi yarin nake a gidan gobe yarin nake ba sai komai ki dinga.
Kai kawai shikenan a rayuwarka ta duniya ba abin da zan yi in burge ka, duk abin da zan yi sai ka ce ga zance ga magana.
Duk abin da kike kuma ba za ki da gaskiya wani kuma kin san da gaggawa na fa san duk abin da ya yi in ba za a yi ba kowa kowa ita kansa.
To shikenan, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajja mai gari ta ɓata, ran da ka buɗe idanu a cikin gidan nan kaga babu ni.
Allah ya kiyaye in Allah da Allah ya kiyaye ba zan tafi baki ba ki tafi bani ba ni ba na son irin wannan amma san ki dai mu irin wannan wasa.
Can wani aikin nake, ka ce a miƙo za ka shafa, gashi nan kuma ba sai kai ta.
To ba na ce zan yi yar uwa ba kin ce wani a da wata yar uwa haka za ta faru.
Ka daɗe ba kai ba.
Na ji ban na faɗa.
Eh.
Baya ba zani mun sha gwagwarmaya. Sanadi na ƙauna ciwon so da bai da magani. Akan kikin gana sha fama, ƙaunar ki ta saka ni kyarma. Akan ki ba na ji kuma ba ni gani ba ni gane dukkan alama. Ba ni ja da baya ko gudu akan ki na zamo gogarma. Baya ba zani wayo, baya ba zani wayo, baya ba zani wayo Allah baya ba zani wayo. Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani.
Yawwa barka ga abokina ga na ƙofar gidanka.
To da Allah ya haƙuri.
Daga wajen motsa jiki, amma ina kusa da gidan in Allah yadda.
To shi kenan. Eh, ina jiran ka, ina ƙofar gidan.
Sai na iso.
Sai ka dawo. Eh.
Tun ɗazu na sa ki wanke wanke, biki wanke ba kin bar kaya a gaban ki ƙuda yana bi, ba kike kira a waya.
Mama, Musaddiq nake kira. Tun ɗazu nake kiran shi bai ɗaga wayata ba. Kin san rabon da mai waya da shi tun shekaran jiya. Daga baya ma da na kira sai aka katse waya.
Ƙila baya son yin wayar da ke ne saboda yanayi. Ko dai kin masa wani abun ne?
A'a, ni ba abin da na masa.
To, ko ma menene za ki ji daga baya, amma dan Allah ki wanke kayan nan. So nake fa zan aike ki wani wajen. Haba. Ki yi ki wanwanke ki tashi aiken ki zan yi wani gun kin tsaya kina tunani. Haba, ka kama abu ɗaya sai ka ce tun kwan makauniya.
Assalamu alaikum abokina.
Wa alaikum assalam aboki.
A'a, har ka gama cin abincin kenan.
Wallahi tallahi ka ce haka shirya kai ma ka fito.
Na shirya. Na watsa ruwa.
To magana ta tsakanin guda ɗaya ce zuwa biyu.
Na'am.
Na zo ne akan maganar yaranka
Musaddiq haka ne.
da yake neman ƴar yayana marigayi.
Na'am.
To shine na zo in ji ina aka tsaya ina za ta tashi. Na san dai cikin ikon Allah saura kaɗan komai ma zai ƙarasa tsargawa. To kaji abin da ya kawo kenan shine har na tsaya nake jiran ka.
To abin da za a yi, bara in kira uwarsa sai mu yi maganar mu uku.
To idan aka gama daidai ne.
Eh.
Ai shawara ce ne.
Jummai, zo mana.
Lafiya lau, ina gajiya, ya yaran? Madalla.
A ga abokina ya zo abin da ke tafe da shi game da Musaddiq da yake neman ‘yarsa ‘yar wajen yayansa marigayi domin ya ji ina aka tsaya kuma ina za a tashi.
A'a, har kin gama wanke wanken?
Yau la Umma na gama, yanzu ma nake shirin faɗa miki kika fito.
To, yanzu mu je in baki kuɗi ki siyo min wake kwano ɗaya.
Duk lokacin da wani abu ya samu ɗan uwanka mara daɗi, dole ka ji ba daɗi a ranka. Duk yadda kai da rashin kulawa da kai.
Wannan gaskiya ne, a haka shine cikar imanin.
To saboda haka bayan duk abubuwan da suka faru sun faru, to bayan haka yarinyar nan da mahaifiyarta sun tsinci kansu a cikin matsalar rayuwa saboda kyautatawa da sadaukarwar da yaran nan guda biyu suka yi musu. Sun rasa hanyar da za su bi su baiwa ɗaya haƙuri, ya haƙura da auren yarinyar nan ya bawa ɗayan.
To daman ya ma za a yi mutum a ce ya ɗau ƙodarsa sukutum ya ba wa uwar mahaifiyar yarinya ko yarinya saboda ƙauna, sannan a zo a ce ba za a bashi ita ba? Ai an san abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Mu ma abin da muka yi la'akari da shi kenan. Saboda haka muka zauna da ni da maƙociyarsu domin mu ga ya za mu ɓullo wa lamarin. Saboda haka kwatsam sai na taho da wani yaro ɗan amini na wanda ke fama da rashin lafiya. Sai muka yi amfani da wani damar muka maƙala musu cutar maita domin ta haka ne za a yi dace yaron nan wani ya bawa ɗaya daga cikinsu. Ɗan ƙaninka ya janye da kansa ya ce ba ya son yarinyar nan. Shi ma ɗanka kuma aka ce ya haƙura. Daga baya kuma na samu labarin cewar ya shawo kanku ya ci gaba da kula ta. Saboda haka ni da wacce muka shirya wannan al'amari muga ya kamata mu wanke su daga zargi tunda Allah ya kawo mafita.
To wai kana nufin Ladi da ‘yarta ba su da cutar maita?
Ƙwarai kuwa.
Kuma ko dan ɓata ma Dorayi, insha Allah ba zan bari wannan abin ya ɗauki dogon lokaci. Yanzu Zan baka ₦100,000 ka tafi da ita kuɗin aure.
To.
Kuma insha Allah duk wani nauyi da yake kan iyaye idan auren yarinya ya tashi, na ɗauke ni zan yi.
Madalla, Allah ya saka alheri. To madalla, na gode. To madalla. To madalla. Allah bar zumunci.
Amin amin.
Na gode.
Akan kikin gana sha fama, ƙaunar ki ta saka ni girma. Akan ki ba na ji kuma ba na gani, ba na gane dukkan alama. Ba ni ja da baya ko ku gudu, akan ki na zamo gogarma. Baya ba zani wayo, baya ba zani wayo, baya ba zani wayo Allah, baya ba zani wayo.
Ai daman na sani za a rina. Dan yaron nan wallahi ba zai taɓa ɗauko abu mara kyau ba saboda ka san baya wasa da addu'a.
Kin san inda yake bani mamaki? Wani lokaci in kina bayani kamar ba ke ba.
Kamar ya?
To ai wani lokaci in 'yan borin suna kanki ba ki da dama.
Alhaji, ba na son irin wannan abu. Saboda me za ka danganta ni da 'yar bori in kuma borin kake so amma yanzu ne ka sani.
Allah ya baki haƙuri. Ni ba dan ki ji haushi na faɗa ba. Ai haƙuri. Wasa ne kawai irin namiji da mata.
Bari na je na sanar da shi abin da ke faruwa.
A'a. Wai kina nufin yana gidan nan?
Eh, ɗazu da na duba ɗakinsa sai na ga kamar a rufe amma kamar bacci yake, amma yanzu ba in je in duba domin in tabbata.
To shi ne gaba ɗaya bai zo ya gaishe ni ba yau.
To.
Shikenan, je ki duba.
To.
Malam iya ka san kuɗi ba a musu gaggawa, bin su ake hankali saboda shari'ar kuɗi. Ko ba gaskiya ba? Dan ana samun shautin ake zuwa a cikin surutu a ce kuɗi ba su cika ba. A gani? Ina ba na gaggawa.
Daidai ne wannan.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Yawwa Malam Iliya, kuɗi sun cika cas 100,000. Yawwa.
Wa, to alhamdulillah. Komai yayi daidai. Abinda za a yanzu sai a zuba su a cikin akawun ɗina da ka sani.
Akawun ɗinka ne wanda na sani? Magana ta gaskiya Malam Iliya, akawun ɗin naka yana bani wahala. Ba na jin daɗin tura kuɗi akawun ɗin naka. Sai a jima ba su tafi ba wallahi. In ta fama.
To ai ni ga bai da matsala. Tunda menene bani da shi?
To zan jarraba amma da sharaɗi. Idan kuɗin nan ba su zo da wuri ba, kar ka ga laifina. Eh, amma zan tura, zan iya ƙoƙari na.
Na yadda. Yanzu abin da za a yi, ya za a yi da charges?
Caji a to ba kana 700 a gurina ba ka manta? Sai a cire a ciki.
A ni na manta, amma yanzu ga shi ka tuna mu. To kaga shi kan sauran ba amana ba ce?
Ba damuwa insha Allah. Eh, kar ka damu Allah ya yarda.
Allah ya ƙoƙari a ga duka.
Zan sa ka dan jira dai ka gani Allah ya yarda insha Allah. Zan yi ƙoƙari.
To sai na ji ka.
To sai ka ji ni.
Madalla.
Ba matsala insha Allah.
Na gode.
Yawwa. Akawun ɗaya ba zai ba kuɗin ka akawun akwai plan A akwai plan B, amma mutum ya buɗe akawun ɗaya ke ta fama da mutane.
Me wannan zan gani? Ina za ka je har da ɗaukan akwati? Sadiq, sai yanzu na gano ƙudurinka, na gane abin da kake nufi. Akan wata yarinya shine kake so ka gudu ka bar gari har ka ɗauki akwati. Wato wannan wasiƙan nan idan ka tafi makaranta mu je abin da yake zuciyarka ko? To na gane. Daman mutum tara yake bai cika 10 ba. To ba ni jaka. Ba ni sake mana! Shi ne har akan wata yarinya daman da akwai wacce ta fi mu har za ka iya tsallake ni ni da mahaifinka duk ƙaunar nan da muka nuna maka a duniya. Allah sarki, ɗa da mahaifi kenan. Yanzu kawun Sajida ya bar cikin gidan nan bai fita ba sai da babanka ya bashi sadakinsa, auren ku saura sati 2.
Allah Hajiya, da gaske? Allah na gode maka. Alhamdulillah. Allah na gode maka, na gode Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alkhairi ba, me ya kawo ku cikin gidana?
Ki haƙuri, me ne wannan hayaniya haka? Ai abin bai kai haka ba. Ni yanzu ga na zo gidan naki ba na abin kai wata magana ce muhimmiya ta kawo ni mai amfani kuma za a yi ta in Allah da yanzu. Ki haƙuri minti ɗaya.
Na ce ku fita ku bar min gidana Iliya, ku fita ku bar min gidana. Ai a rayuwa kana rayuwa da masoyinka ne, yayin da ka faɗa wani ibtila ya taimaka maka. Na ɗauke ku a matsayin masoyana, amma sai kuka guje ni saboda wata kaddara ta faɗa min. Dala ku fita ku bar min gidana.
Ladi, saurara da Allah ki haƙuri. Wata magana ce ta kawo ni muhimmiya wanda za mu yi ta yanzu. Duk wannan abu da ki gani mai sauƙi Allah zai. Hello? Yawwa, Malabu. To yanzu za ka iya zuwa. Eh, ina ciki ɗin. To.
Ah, awal ya. Wallahi. Wallahi. Ina mashin ɗin?
Wallahi na ba bakanike na tun jiya ya yi min juye. Kuma har yanzu bai damu da shi ba. Sai dai kawai mu je mu hau na fi mu wuce ko?
Ni wallahi wani lokacin ba na son hawa na fef ɗin na Allah.
To me normal ne ai.
To, Ladi, abin da ya kamo zuwa na ni da waɗannan mutane mu zo mu nemi gafararki akan abin da ya faru ko in ce abin da muka yi miki.
To ni kuna cewa in yafe muku, in yafe muku, akan me zan yafe muku? Ni ce dai zan nemi yafiyar ku saboda baƙin jini da na sa ku a idon al'umma.
Kuma mun zo ne domin mu warware abin da muka ƙulla. Ki dai daɗa yafe mana. Halin da kuka tsinta a kanku da samarin nan guda biyu da suke son girki. Shi ne ya sa muka yanke wannan hukuncin. Shi ne wata rana na sa a kira min Iliya.
Antulube!
Amin wa alaika salamu. To.
Lube.
Na'am.
Na samu fitar magana da ya miki alƙawari cewa na samu mafita.
Alhamdulillahi.
Ya ci ga cutar maita a cikin al'umma an ce wannan maye ne ko wannan maiya ce.
Eh, in asiri ya tonu, to mayan nan garin su ma ike bari, baya zama a cikin garin su.
To alhamdulillah, saboda ka na samu wannan da wannan zamu makare yadda zamu ki san dalili. Na fita sai na ga matan makoci na da ɗanta ana zargin maye ne ya kama shi. Saboda ka shi za mu je mu makala da ita cewar ita ce ta kama shi. Kuma kin san a cikin al'umma maita bala'i ce. Kin ga shi kenan makala musu maitan nan kin ga a cikin samarin nan ɗaya zai iya guduwa ko kuma ɗaya ya haƙura. Kin ga sai mu zo daga baya sai mu ga mutane gaskiyar ga abin da ya faru. Shi ne magana ta gaskiya.
Kana ganin haka ku ba matsala?
Ba wata matsala. Da komai ya daidaita sai mu zo ga duniya gaskiyar abin da ke akwai.
Haka kaga yafi?
Yafi shi ne damar da kika bani na daidai tunani a nawa hankali.
To shikenan.
Eh, zan fita.
Allah ya taimaka.
Amin, sai na dawo.
Allah ya taimaka.
To.
Oh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun cuce ni, kun cuci rayuwata, kun cuci mareniyar Allah wacce bata ji ba bata gani ba. Haba jama'a.
Ki yi haƙuri. Ni kaina lokacin da Malam Iliya ya zo min da zancen nan ban goyi bayansa ba. Amma da ya min bayanin halin da kuke ciki, to sai na amince na ba shi haɗin kai saboda mu fidda ku daga cikin halin da kuke ciki. Kuma zancen ɓata suna wannan duk an wuce gurin. Saboda kafin mu zo nan gurin sai da muka bi duk inda muke tunanin sunan ku ya ɓaci. Muka je muka musu bayani, muka wanke ku, muka nuna gaya musu gaskiyar lamari. Kuma saboda ki tabbatar da haka, Malam Iliya ya gaya mini shi mahaifin wanda yake neman 'yar wajenki da aure yanzu maganar da ake yanzu haka Ya ɗau sadakin aurenta ya bashi.
Ƙwarai ƙwarai ko, wannan gaskiya ka faɗa.
To yanzu da kuke cewa kun bi ƙananan guri kun je kun wanke mu, ya za a yi ku bi duniya ku tabbatar da kun wanke mu ba mu da wannan laifin da kuka ɗora mu?
Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi. Za mu shiga gidan jaridu da talabijin duk irin da ake rubuce-rubuce inda jama'a su kalla, in Allah da za a je a faɗa.
Ko shela ne ma ana iya yi a unguwa.
Mu dai buƙatar ki yafe ɗin.
To in dai kun yi alƙawarin za ku yi haka, shikenan na yafe muku.
To alhamdulillah.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
To alhamdulillah.
Amma ba daɗi.
Amin.
Kai, har yanzu ni abin da yake ban mamaki. Ya aka yaron nan da ya gani a wannan ranar ya ringa nuna ni yana cewa ni ce, ni ce.
Yaro kenan. Ni kaina na yi mamaki. Amma da muka je gida na ajiye shi nake tambayin shi, sai ki gaya min cewa ai ashe duk lokacin da sai ga shi a bakin rijiya yana wasa sai ki ringa masa tsawa kina koransa. To kin san yaro shi a haka gani yake kamar irin kin tsane shi ne. To shi sa da ya ganki sai yake na kike ce ga ta ita ce, saboda ya sha gaya mini amma ban san ke bace. To irin so yake tabbatar min da cewa ke ce.
Ikon Allah. Kai. Shikenan Allah ya rufa asiri.
Mu za mu wuce.
Ina da magana.
To.
Ya za a yi mai wannan zama a banza a wofi? Ya kamata mu yi Annabi sallallahu alaihi wasallama salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin.
rabbil
To ke za mu tafi ne?
A'a, ni ya ku banna nan.
To.
Zan wuni.
Ka san mata da zumunci.
To shikenan.
Ku gaida gida.
To madalla.
Liba.
Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba, koman jikina dutsen sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.